Malamin ya sa an karanta wannan littafin gaba ɗaya a kaset, karantawa zalla babu fassara. Kuma tun bara na karɓo tare da littafin. Muna son sai mun gama karanta littafin za mu zo muku da wannan kaset a buga shi, kowace ta je tana karantawa, tana ainihin saurare, ana karantawa ta haddace, domin ya ba mu dama za a zo a yi gasa ta haddar wannan littafi. Kuma ya ce zai aiko da kyauta mai tsoka. To, malami ne, babban malami a Makka, kuma Allah ya azurta shi da ainihin dukiya mai ɗimbin yawa. Yanzu haka 'ya'yan Hausawa ya kafa wa makaranta a Makka. Mafi yawancin 'ya'yan makaranta 'ya'yan Hausawa ne na Makka marayu, waɗanda iyayensu sun rasu suna watan gaririya a titunan Makka. Sai je anguwar Hausawa a Makka, sai gina katuwar makaranta wajen aji 37. Ɗibo su ina karantar da su. Ka tashi za ka tafi gida, sai ya auno shinkafa tiya 2, tiya 3 da kuɗi, sai baka, ya ce ka kai wa mahaifiyarka. Malam Salih Al-Assaf kenan, Allah ya saka mishi da alheri. To wannan ainihin malami ya ce to kai gaggawa wajen hadda wannan littafi da kai da iyalanka. Wala'allahu, domin kuwa mai yiwuwa, an takuna laka yadun, ya zama kana da wani ƙwazo kenan fi na shiriha, wanda ainihin wato ƙwazo na wajen yada wannan littafi ta tulu, sai zama kana da wani hannun alheri mai tsawo. Abin da yake nufi, in ka haddace wannan littafin, mai yiwuwa ka zama hanyar da za a isar da waɗannan hadisai zuwa ga wani garin ko zuwa ga wata ƙasar saboda ka haddace. Shine sai kawo da yadda Laraba ke cewa wala'allahu an takuna laka yadun fi nashriha tatulu, mai yiwuwa ya zan kana da dogon hannu game da yada wannan littafi, wato ya zan kana daga cikin waɗanda za ka yada wannan alheri. La hurimtal ajra wasawab, kada Allah ya hana maka lada da sakamakon wannan aiki in ka yi shi. Ma'ana in har ka wannan aiki Allah ya baka lada, kada Allah ya hana ka.